Assalamu alaikum yan uwa, barkan ku da zuwa wannan channel ɗin mai suna wato Ejab Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan koya muku wato ne da za ku samu wato free data, wato free internet, amfani da wani application da ake cewa wato da suna Tweakware VPN. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga mu fara yin bidiyon. So yan uwa, kamar yadda kuke gani dai, wannan shine application din wato Tweakware VPN. Zan aje muku link din shi wannan application din, za ku shiga ku yi download din shi wato Play Store, ko kuma za ku iya zuwa directly zuwa cikin website nasu, wato a Chrome browser, sai ku download din shi. Kamar yadda kuke gani, za mu shiga mu fara yin setting ɗin, amma kafin mu shiga mu fara yin setting ɗin, bari mu shiga mu tabbatar da wayar babu data, domin idan za ka yi wannan, za ka yi connecting wani application, yana buƙatar wayar ka ya zama cewa baka da data subscription, babu data a wayar ka, ko na wani kalan data ne babu, zama cewa wayar ka babu data. To haka ne application din zai ma aiki, domin dai akwai data a wayar ka ba zai taɓa yin connecting ba, sai dai ka bar shi lokacin da ka karasa datan wayanka, wato shine zaka yi amfani da shi. Kamar dai wanda kuke gani dai, muna duba SIM 1 ɗin. To SIM 1 nan babu data. Da bari mu duba SIM 2 mu kalla. Sai mu zo mu yi clicking akan SIM 2, sai mu kalla ko SIM 2 na ma akwai data. So yan kamar da kuke gani dai, SIM 2 babu data, suna ce man "Sorry, you don't have any activation bundle." Sai mu koma baya mu shiga cikin application namu kamar shi nan. Kamar da kuke gani dai yan uwa, gashi nan wajen. Sai mu zo mu yi clicking haka mu shiga ciki. So kamar da kuke gani yau, idan har lokacin da ka fara ziyartar shi baka taɓa buɗe shi ba, za ka fuskan zai zo ma kamar da haka. To yanzu abin da zaka yi nan wajen ɗin nan, zaka zo kai clicking ɗin nan inda aka ce wato wannan none ɗin nan, kamar yadda kuke gani kamar haka. Zai kama maka wato service da yawa, ga nan su Etisalat chat, su wannan MTN update da sauransu, amma ba za ka yi clicking kuɗi a ciki ba. Za mu zo mu yi clicking inda aka ce wannan custom ɗin nan, kamar yadda kuke gani. Bancin mun yi clicking na custom, za mu zo nan wajen inda aka ce wannan settings, kamar yadda kuke gani kamar haka. Za mu shiga cikin settings, sai mu zo inda aka ce wato wannan custom tweak, sai mu shiga cikin custom tweak kamar haka. To kamar yadda kuke gani dai, firstly za mu zo ne inda aka ce wannan select connection mode ɗin nan, sai mu zo mu taba shi kamar haka, sai mu saka shi wato a HTTP. To bancin mun saka HTTP, sai mu zo inda aka ce wannan server port, sai ku sa wato a wajen, sai ku sa 80 80 80 80, sai ka to clicking ɗin da aka ce okay. Sai ka zo inda aka ce wannan host header, kamar da kuke gashi nan wajen, sai mu zo mu clicking, sai ku zo ku rubuta kamar da kuke gani, sai ku sa wato smartapp.mtnnigeria.net, sai ku zuba da space ne, sai ku sa wato 80 80, sai ku zo ku yi clicking da aka ce wannan okay. Sai ku zo inda aka ce wannan wato select header line type, sai ku taba shi. Kamar da kuke gani, da za ku kalle shi a naku yana kan single line ne, sai ka bar shi akan, sai ku dawo da shi kan multiple line. Da kuma yana kan multiple line ne, to ba sai ka canja shi ba, kai ka bar shi akan multiple line din. Sai ku bar inda aka ce wannan, aka ce reverse proxy nan, ba za ku taba shi ba, za ku bar shi a inda yake. Ko da yana haka ne, to ka yi enabling din shi. Sai ka zo inda aka ce wannan proxy host kamar haka, sai ku sa wannan IP address din, sai ku sa wato 10.199.212.2. Bancin kun sa kamar haka nan, sai ku clicking din okay. Sai ku zo inda aka ce wannan proxy port kamar haka, sai ku sa wannan lambar kamar da kuke gani dai 8080, sai ku sa shi hakan nan. To bancin kun gama, sai ku yi returning din zuwa wato homepage na kamar haka. Za ku kalla inda aka ce wannan wato service server din. To kar ku sashi premium account, premium account din sai wanda suka siya wato tsarin su ne. Mu da ke kyauta muke, zamu zo mu taba inda aka ce wannan free server auto select ɗin nan, sai mu taba shi kamar haka. To sai mu zo mu yi on din wato data connection namu kamar da kuke gani. Kamar bancin data namu ya yi pop up, ya kunnu kenan, sai mu zo da aka ce wannan connect, sai mu zo mu taɓa connect. To zai fara loading, sai mu dan bashi wato 2 to 3 minutes, wato minti 3 zuwa 2 hakan nan, sai mu kalla, sai mu dan bashi lokaci, zai kalla namba nan. So mun da yan uwa yanzu ya yi connecting, kamar da kuke gani ya fara irga wasu lambobi a nan wajen, ga background running ga kuma wannan physical running abu nan data kenan. Sai kuma da kuke gani gashi dai wani alamar makulli a nan wajen hakan. In kun ga wani alamar makullin haka, na nufin cewa kenan ya kama, amma dai har ko da ya connecting ba kula wani alamar makullin ba, to gaskiya bai connecting ba. So yanzu zamu je cikin wato YouTube application namu, sai mu dana mu kalla yana yi. So yan ware, kamar yadda kuke gani dai yanzu har yayi loading ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, zaka iya kallon wasu abin recommendation videos, wato na wannan yana duka an yi clicking din su. Kamar da kuke gani ya bubuɗe musu, kuma yana da sauri wajen bada service, baya irin wani lagging da sauransu da wasu abubuwa, yana wani season wani wayo, yana yin sauri domin unlimited ne. Kuma sannan wannan, kamar da kuke gani, wannan yana bada 50 MB ne kowane rana. In SIM ka guda biyu ne zaka yi activating din su a kowane rana, zaka samu MB 50 50 a SIM din. So kamar yadda kuke gani dai, wannan idan ka so kai amfani da wannan, sai ka tabbatar da cewa wato baka da data wato a wayarka. Shine tabbacin ta inda wannan zai ma aiki kenan. To shine kamar yadda kuke gani dai, wannan da shi bayani. Kuma idan har kai wannan setting din bai ma ba, zaka iya zuwa har yanzu cikin Tweakware wato VPN ɗinka kamar yadda kuke gani. Sorry, na ne.
Idan har wannan setting da muka yi bai ma ba, za ka yi zuwa ka clicking inda ka ce disconnect, wato kenan. To kamar yadda kuke gani, za ku kula da yan uwa, za ku kula da makullin, wato ya ɗauke a nan wajen. Sai ka zo inda aka ce wannan custom ɗin nan, wace ka shiga cikin custom, za ka ga inda aka listing aka ce new MTN NG. Sai ka zo inda aka ce wannan lamba 2, kamar yadda kake gani a nan wajen nan, shi za ka zo kai clicking ka sashi a number 2 ɗin nan. Sai ka sake zuwa ka yi connecting, connect. To idan har kana za ka yi amfani da wannan sabon, ba sai ka je ka yi setting din da muka yi na wancan din ba, na wannan wanda muka yi ɗazu da su IP address da sauransu, ba sai ka je ka waya nan ba. Wayannan kawai kyauta za ka ko da bar ka yi su, domin shi wannan free ne already. Da tun daga kamfanin sun riga da already sun yi setting din shi, wato kawai kana connecting kawai zai kama ma ne. Wato wannan an yi shi saboda wanda ba sa iya sun ɗauko application, wato sai tashi. So kamar yadda kuke gani da yan uwa dai, wannan dai yan uwa shi wannan bayani da zaka samu wato MB ta amfani da wani application a 2021, wato wani application da ake wato QuickPay. Dan Allah yan uwa, idan yau sabon zuwan ka channel ɗin, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna ƙararrawa, to da haka zaran wannan channel ɗin sun ɗora video za su dinga sanar da kai. To jama'a, da wannan nake ce muku assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa da ku wato a cikin video na gaba. Mun gode.